Ɗaure mazakuta.
To ya ake yin sa, malam?
Surkulla ne ai.
To ai sai mu ji, sai mu warware shi.
To, a mai sihiri ko matsafi yana kiran aljani. Idan ya kira shi ya ce kayi aljani wane, bayan ya yi turarurruka, ba za mu faɗi turarurrukan ma, rediyo ne, wani sai ya je ya ce bari ya je ya haɗa. Ya yi turare, ya kira aljani wane, yana zuwa zai ce masa kayi aljani wane, muna umartarka maza ka je ka shiga jikin wane. Duk sanda zai mu'amala aure da wance, duk sanda zai mu'amala aure da wance, to ka hana shi wannan abin. A haɗa abin da aka haɗa, a yanke-yanken da za a bashi. Aljani daga wannan lokacin zai tashi ya tafi, ba inda zai tsaya, sai yana zuwa zai tafa kwan mutum. Idan kana addu'a, yana ta bin ka yana ganin yaushe ne zai samu dama ya shiga. Babu lokacin da zai shiga jikinka sai lokaci guda huɗu ko uku. Na farko, lokacin da kake cikin sha'awa. Mataka kake runguma ne misali, a kana kallon wasu abubuwa ne, sha'awar ka dai ta motsa. Sha'awar ka na motsawa, kofofin gashin ka suka buɗe, yip, kawai zai shige. Nawa? Ɗaya. A lokacin da mutum ya gafala, ana rawa, ana waƙa, ana ihu, ana holewa, an manta da abubuwa, ana sharholiya. A wannan lokacin wannan aljanin zai ina, sai dai ka ji pup, ya shirya cikin jikinka. Biyu, inda gadabi shadid, lokacin da ka fusata, kana cikin fushi, an ɓata maka rai, to wannan fushin da kai ya ba shi dama a lokacin yip zai shiga. Ko a same ka a lokacin farin ciki mufrit, kana farin ciki wanda ya wuce misali, shi ma lokaci ne da zai shiga. Inda alkhawfi shadid, a lokacin da kake cikin tsananin tsoro, za a kore ka a wajen aiki, matarka ta ce za ta yaji, menene, injin mota ka ya buga, yan sanda sun tare ka, baka da takardun mota, da dai sauran wannan, ka firgita, wannan tsoron nan da kake ji. To a daidai wannan lokacin me zai faru? A shi wannan aljani zai shiga cikin gangar jikinka. To shikenan, kaga aljani ya shiga ko? To yana shiga, ba inda yake tsayawa, yana yin tamarkuzi ne a muhin rajuli, a cikin ɓargo na mutum. A can ɓargonsa zai shiga, ya je ya kama ƙwaƙwalwa, zai je ya aje dandazonsa a ƙwaƙwalwa, ya shiga cikin muhi, cikin ɓargonsa, ya zama ya taɓa dukkan a'dha'u tanasuliya, duk wasu gaɓoɓin da za su motsa masa sha'awa, su zai je zungura. Shi yasa kana zuwa wajen matarka, Allah ya halitta ɗan adam mace da namiji, in ka rungume matarka ka ji daɗi malam, ko ba haka ba ne ba? Ha? Haka ne mana.
Haka.
In ka taɓa hannun namiji zaka ji kakam, ba wani abu. Amma matarka da Allah ya halitta, in ka taɓa ta zaka ji daɗi, ka ji wani zar zaka ji a jikinka. Shi yasa wasu ke cewa shokin ko. To wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, haka Allah ya halicci mutum. To abin da ke faruwa, idan ka zo ka samu matarka kana taɓa ta, maimakon ka ji wannan daɗin ko ka ji sha'awar ta motsa, aljani shi kuma sai ya je buga ya toshe ƙofar da za ka kai saƙonni, za a kai wa ƙwaƙwalwa saƙonni cewa sha'awa ta motsa ko azzakari ya tashi ko wani abu, sai je ya doke, shine za ka ji ka wayan.
To.
Ka gane?
Ina jin ka.
Kayi kayi, wani ya taɓa bugo mun waya ya ce wallahi duk abin da za a mai a duniya shikenan dai, ba wani labari kawai, ba yadda za a yi. To dama ai ba abin da zai faru ba, al'aura kama ba za ta motsa ba, sha'awa kama ba za ta zo ba, saboda wancan fitinannen aljani da yake jikinka, da katin kari matar karamma tana jewa kusa da ita zai matso, sai riƙa tattaɓa maka guraren da zai kai ma saƙonni. Tunda yanzu misali ita sha'awa ta ɗan adam ai a ƙwaƙwalwa take, shi kuma ta da al'aura kamar a gaban namiji alƙalaminsa ai yanayin jini ne da yake tunkuɗowa, yanayin tunkuɗowar jini a cikin jikinka, yanayin gudun jini, yanayin yadda kuma azzakari ko alƙalamin ɗan adam zai tashi. To idan ya zama da wannan aljanin, duk yadda jinin zai bayu zuwa ya je ta yamma da alƙalamin, zai hana shi tafi.
To wannan shi ake cewa arrabtu, ɗaure mazakuta ta hanyar asiri. Kaji yadda ake yi. To rabdin ma kala kala ne. Akwai rabdul mana. Rabdul mana, menene rabdul mana? Shine kawai a sa surkulle tsakanin miji da mata, cewa duk sanda miji ya zo wajen matarsa ya zama ba za a iya saduwar auren ba. Wata matar ana saduwa da ita tana furje-furje, tana tsaki. Wani ya taba gaya min ya ce, "Malam, ni na haƙura da saduwar. Duk sanin zan sadu da matata tana ta wani tsaki, tana ba ta so. Ni ma na ce sai sha'awar duk ta tafi." Na ce kai haƙuri, shaidanu ne, ka ci gaba da harkokinka. Ya ce, "Malam, yaushe abu zai yiwu ɗayan baya buƙata?" Da sauransu. To wannan shi ma rabdul mana ne, za a hana. Akwai rabdul insidadi. Me rabdul insidadi? Ka san rabdul insidadi?
Sai ka faɗa mana.
Ka ni ba almajiri yayi.
To.
Rabdul insidadi shine mutumin da yana tare da matarsa, yana zuwa zai mu'amala aure da ita, kawai zai ji ta ba ƙofa.
To.
Babu yadda ka san kasko wajen ya shafe sidik, ba ta yadda za ka yi, la tastadi an tahtariqa fi rahimil mar'ati, ba ta yadda za a yi ka keta ka kutsa kai cikin mahaifan mace, ba za ka iya ba. To wannan surkulla ne, sunan shi ma nau'i ne, it is type of rabat. Akwai rabdu tagwir, shi kuma ana sa shi ne ana surkullantar da harkokin. Yayin da ka zo za ka sadu da matarka, in ka aure ta budurwa, ran daren farko kana zuwa kai mu'amala aure da ita, sai ka ji ta bazawara, ka ji ta ta zama bankekiya, ta zama abin kai ta kai fata shukku fi amriya, sai ka bada kokonto al'amarinta. Anya ko nan ba ya matan nan ko budurwa na aura, ya za a yi mun kaka ne, ya zan ji abu kaza, sai a yi ta rigima. To yayin da kuma za a yi mata magani, za ta dawo da budurcin ta kamar yadda ta fara. Shine rabdut taghwir. Akwai rabdun nazif. Ka fahimta? Rabdun nazif shine yayin da ana sa aljani ne ya zo dab da shi, ba zai zo ko ina ba. In aka ce tsakanin Jamilu da Jamila su kawai za ka hana saduwa, to ana zuwa, yana zuwa yana "Salamu alaikum Jamila, ya kike? Lafiya lau." Yana tunkara ta sai jini ya balle mata. Ya kike? Jini kike yi, jini ne gashi nan. Kana cewa to na haƙura, ba za a yi mu'amala auren ba, da ka tafi sai jini ya ɗauke wayas, babu. Da ka dawo jini ya dawo. Sunan wannan rabtun nazif. Mu muna ba da fatawa, duk sanda ka zo za ka sadu da matarka, kaga wai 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 wani jinin ƙarya ya zo, shaidanu ne, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kawai ka kama sallah. Ai magana kenan. Wannan jinin na ƙarya ne, ba irin jinin al'ada ba ne wanda za a ce ba za a yi sadu da mata ba. Wannan jinin surkulla ne. Ka yi haƙuri kawai ka shiga, malam. Ka ci Aka kama sallah, a ci gaba da nafilfili.
Kama sallah. Allahu akbar.
Sallah ta karɓu.
Eh, Allahu akbar. To malam, akan sami wasu lokaci. Ma sauraro, kuna sauraron shirin Da Magani a Gonar Yaro ne. Shirin da Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki, dakta na maganin musulunci da gargajiya, yake mana bayani, yake ba mu addu'o'i domin tsari daga sharrin mutum da aljan, da kuma magunguna, yake ba mu addu'o'i domin tsari daga mutum, daga sharrin mutum da aljan. Tare da ni Abubakar Ashir Ismail daga nan Express Radio, gaskiya dokin ƙarfe, mita 90.3 zangon FM. To shi kuma wannan yaya, menene yake faruwa irin wannan?
To shi wannan ya rabu gida biyu irin wannan matsalar. Akwai ta da'aful jinsi, raunin mazakuta, wanda abubuwa ne yake kawo shi. Na farko akwai matsalar ciwon sanyi, a sayalan suke ce masa, su harbis da zai sauransu. Matsalar sanyi yakan kawo yayin da ka je za ka yi mu'amala da aure da matarka a biya kwanta, ba dama sallah kenan. Na biyu akwai abin da ya shafi ciwon basir, shi ma yakan sababa in ka zo za ka yi mu'amala sai ka ji ba alwala ta kare. Na uku, mai fama da matsalar hawan jini, kuma idan yana shan magani na hawan jinin, shi ma yana kawo matsalar abin da yake kawo karanci ko ƙarfi na mazantaka. Na uku, ciwon siga. Mai fama da wannan matsala ta ciwon siga, to za a same shi da da'aful jinsi, raunin mazakuta, rashin motsa jiki, Rashin motsa jiki, wanda ya san yana fama da rashin motsa jiki, kai kawai ba za ka motsa jikinka ba, to za a same ka da cuta ta da'aful jinsi, matsalar saurin kawowa ko mutuwar mazakuta dai da sauransu. Abu na gaba, cin kayan gwangwani ko cin kayayyaki na abin da ya shafi a kayan da ba na ainihi ba, namu na gargajiya na gida, sai zogale, su waye, kai komai sai kayan bature, kayan da aka sarrafa. To wannan shi ma yakan kawo matsala abin da ya shafi wato rauni na mazantaka. Cin soyayyen abu a fannin magunguna na abin da ya shafi mazakuta, cin soyayyen abu, su ya sunan shi ne, su kamar a ce cincin ne, su wane ne, duk abin da aka soya shi, yawan cin wannan shi ma yana kawo matsala ga abin da ya shafi mazakuta. Abin da ya shafi shaye-shaye ko shan giya, smoking, shan smoking yana kawo abin da ya shafi kashe shi ma abin da ya shafi mazakuta ko al'aura. Abu na gaba, damuwa. Kawai ka zama kana cikin bacin rai yakan ɗauke sha'awa ma gaba ɗaya.
Ko firgita.
Ko firgita. Da yawa wani yana ta cewa, "Wallahi tallahi malam, ni fa gaba ɗaya ban da sha'awa." Yau ina za ka yi sha'awa? Ba ka da buhu ɗaya na masara ko da shinkafa a gida, kai ka ce za ka je ka yi saduwa aure. Ai ba za ka ji komai ba. Inda kwanciya malam, in ba kwanciya hankali, sai ka taka macen ma ka wuce.
Wannan yanayi da muka shiga A yanzu na komai yayi tsada.
Yau yake ma bibiyan macen? Ai shine kama yawan ki kin kalli gaban na kalli arewa, ina ta tunanin gobe me za mu ci.
To akan samu wani kuma da wadatar da komai, aka zo irin wannan ɗin, kamar ita mace, ita ma takan samu irin wannan.
Kamar yaya?
Za ka ga gashi tana sha'awar namijin, gashi ana abin nan, amma yayin da aka zo sai ta ji kuma gaba ɗaya sha'awar ta ɗauke mata. Ita kuma wannan
Ya danganta, za ta iya fadawa ɗaya daga cikin abubuwan da muka lissafa. Aljani ma in ya aure ta za ta iya haka. Sannan za ta iya tsinta kanta da cututtukan nan. Sannan kuma ta yi masturbation. Ka san da yawa matan masturbation suke? Ka san masturbation?
A ga abu dai masu sauraro.
Eh? Masturbation, al-istimna ko adatu sirriya, shine mace ta biya kanta buƙata. Na yi hirarraki da mata, sun turo mana tambayoyi da yawa da nake tambaye su, ku ya kuke masturbation din naku? Sai su ce wallahi da sauraron littattafai. Wannan littattafai da ake sawa a audio, yayin da mace take karantawa take sauraro, wai sai ta matse kafarta sai ta biya buƙata. Wata wannan ya zame mata ɗabi'a, da haka take biyan buƙata. Wata kuma takan samu wani abu ta saka a gabanta, wata ta sa hannu, wata ta sa kaza, na ta biya wa kanta buƙata. Wadda ta zama tana biya wa kanta buƙata da wannan, za ta iya jin ba ta sha'awar namiji kwata-kwata, saboda ta saba ga yadda take biya. Shi sa illar masturbation ga mata kenan. Kuma da yawa mazan ku kuke jawa matan suna wannan masturbation din.
Saboda me?
A to, ba ku biya musu buƙata yadda ya kamata. Yanzu wata rana muna program a nan gidan rediyo, wata ta turo tambaya cewa wai ta mijinta in yana saduwa da ita minti ɗaya biyu sai ya ce ya gama ya gaji. Ta mai magana wai haka Allah ya yi ni, za ki ƙara ni ne? Haka ya ce mata. Ba haka ba ne ba, sai ka jefa ta cikin masifa da bala'i. Mata fa, na taɓa jin Malam Ibrahim Khalil yana ta magana shi ma cewa matan nan fa ba abin da suka fi buƙata illa wannan harkas ta sallah. In dai ba a samun ana sallah raka'a huɗu ta ibada, ba za a yi raka'a hudun nan ba, ba za a haɗa shafa'i da wuturi da daren nan ba, ai su kawai dai sai a hankali.
To, Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki, mu dawo daga baya dangane da wancan abubuwa da ka lissafo na yadda ake amfani da shaiɗanu wajen hana saduwar mace da namiji. Shin waɗanne addu'o'i za a dirfafa wanda ko da an turo ɗin shi aljanin ma sai ya ƙone?
To, akwai addu'ar ƙona aljani, akwai kuma addu'ar warware wannan sihiri na ɗaure azzakari.
To, mu fara da addu'ar warware wannan asiri na ɗaure shi alƙalamin.
Bin Baz ya taɓa faɗa a wata mujalla, Aljaridatul Muslimuna, ina ga fita ta bakwai ce ko 19, na manta 1990 nawa ne ma. A dai jarida ne ya faɗa, Bin Baz yake cewa abin da ake yi inda za a warware wannan. Amma inda za ka ga wannan magana, ka duba cikin Fatahul Mugif, littafi ne Fathul Mughith, a nan sun kawo maganar da zan kawo yanzu. Shekarar da aka fita da malami ma masara ta ruɗa, na manta sunan shekarar da jarida ta fita. Ko da yake Allah na tuba ni, to shikenan dai masu ni ma a gigice ne, ba ka gani yanayin jiki ko ba ka gani ba ne dai a firgice ni ma. To a wannan Jaridatul Muslimuna, Bin Baz, babban malami a ƙasashen Larabawa da yake ba da fatawa, Yake cewa za a samu ganyen magarya guda bakwai, a dandaka sa a dutse, a zuba a cikin kofi, a zuba ruwa, a karanta Ayatul Kursiyu, karanta Falaki, a karanta Nasi, a karanta wato Kulhuwallahu, a karanta Kuliya, a tofa. In an tofa, mutum ya riƙa sha ko ya sha ya shafe jikinsa.
To kafa nawa nawa?
A kafa ɗaya ya wadatar, in kai kafa biyu ba ya wadatar, da hasba yadda za ka iya. Duk dai addu'o'i ne, tajriba ce, gwadawa, yadda aka gwada kuma aka sami biyan buƙata. To in kai wannan ka sha ka shafe jikinka, insha Allah, da izinin Allah wannan aljanin zai ƙone, zai tafi ta fannin aljani. In kuma warware wancan sirrin ake yi, wannan magana da zan faɗa akwai kai ba zan ma faɗi sirrin nan a rediyo ba, kai haba. Ilimi haka ake.
Ka san masara da shinkafa duk sun ruɗa al'umma, dole ne a taimaka musu ta wannan ɓangaren.
Yo, masara Yo ai kai ba a ta kwance asiri a sarara ba.
Eh, to ai ba komai, Allah sai ya baka lada, ba kaga kai ma gashi nan ba.
Gashi nan ne basir ne ya min yawa ne ba.
To ai shine eh.
Gani kai na fara kiba ko?
Eh, a to gashi nan, Allah sa dai kana training din.
Eh, ka san ko ba na yi.
Eh, to ai shine.
To masha Allah, akwai Alhafiz Ibn Hajar, malamin hadisi na, shi ya Fatawul Bai.
Askalkalani yake ko?
Eh, Askalani.
Askalani.
Hafiz Ibn Hajarin al-Asqalani, malamin hadisi ne, shi ya littafin Fathul Bari. A cikin littafin sa Fathul Bari ya kawo wannan lakanin da zan kawo. Sunan abin, bari in tana shi, bari mu tana. Kai na yake ne, subhanallah, an mantar da ni, amma yanzu zan tuna in Allah da.
Allahumma salli ala sayyidina wa alihi wa sallam taslima.
To masha Allah, Nushratul Arabiyya.
To kaji ba.
Sunanta, suna abin An-Nushratul Arabiyya. To Nushratul Arabiyya shine maganin gargajiyar Larabawa wanda suke yi su warkar da mara lafiya. Alhafiz Ibn Hajar ya ce duk mutumin da aka sa masa, aka daure masa azzakari, baya iya saduwa da matarsa ɗaya, amma zai iya saduwa da ɗayar. Ga hanyar da zai bi: ya je ya ɗauki fa'as za ka tare ni gatari, diga me karka tuna mun bana, ni yunwa ma nake ji.
Eh, gatari.
Me fas fa za ka tare kash, inna lillahi, ba Hausa da Larabci za ka tare.
Diga ko gatari?
Diga dai, diga, ba gatari ba.
Me nan faɗi nan tsini.
Yau wato wannan shi ne za ka tare ne.
Diga kenan.
Ka samu wannan, sannan ka je daji ka samu kirare manya-manya, ka ɗora wannan digar a kan kiraren nan, ka kunna wuta. In ka kunna wuta sai ya yi jajawur, hatta iza hamiyal fas ko sai ka fabala ala harri, sai ka kalli kudu ko arewa, banda gabas da yamma, dan musulunci ya hana a kalli a fitsari. Ka cire wannan ka sai ka tsilalawa wannan digar da ta ja fitsarin, hayaki da tururin da ya taso daga jikin digar in ya doki mazakuta ka, daga nan asirin ya warware. Ba in ji Hafiz ba, in ji Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani, kuma haka yake a duk littattafan musulunci.
Wato misali
Ba tsafi ba ne ba, yanzu wani ba zai ce wani tsafi ne, to ba ni na faɗa ba.
Diga ita ce mai tsini da faɗi.
Gaskiya Ka samu lakani a sadaka, naga har gyara zama kake. Wala kamata ya kama ni kuɗi.
A to ai gashi na na yi salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Diga ita ce mai tsini da faɗi wadda ake sara, zaka ga ma'aikata ruwanta kenan, Sai a sa shi a cikin, akwai ziga-zigi da ake yi na makera, shi ma akan sa takan yi jaja waɗannan.
Diga dai, ruwan diga. To ba ziga diga digi ba, ana buƙatar ya yake diga, kuma tsohuwar diga wadda aka yi amfani da ita, ta sari can, ta sari ƙasa, ta sari bishiya, ba sabuwa ba, saboda akwai wani asarara a cikin ta je ta sassaƙo wasu bishiyoyi da waye da waye wanda ba a san kowanne ba ne, ka gane?
Akwai gatari, akwai diga.
Ba gatari ba.
To diga.
Fa'asun zaƙi ɗare ne, haka yake a cikin littafin. Duk malamai, ni ba malami ba ne, almajiri ne, amma da duk malamai wanda suka karanta Fathul Bari za su ga da wannan maganar da nake faɗa musu. To in dai aka yi haka, ka tsilala mata fitsari, tunununununin hayakin nan na tashi, shikenan mota ka ta tashi, an gama, shikenan. Ba tsafi ba ne ba, wannan magunguna ne na gargajiya.
Dole sai dai a cikin itatuwan za a sata.
Do A haka fa aka kawo.
To.
Ka je ka sa a cikin kirare, ka kunna wa kiraren wuta, ya kama wuta, ya yi jajawur.
Ja.
Ka je ka tsila.
Akwai wuta da ake babbaka a sa mata kirare, irin ta babbaka fata da ake yi. Kirare ake sa, in na sa a ciki yayi?
Bai ba, kai za ka je daji ka ɗebo itatuwa.
To.
Ka ɗebo su dogaye.
Kirare.
Kirare.
Ba gungume ɗin nan
A ba gungume ba, dogayen ice za ka nemo su kandulo ka sa shi. Akwai wani sirri a cikin shi ma, Haɗa wannan ganyayyakin a ƙona su su tada hayaƙin nasu.
Turaren.
Shi ba asiri aka yi ba, warware asiri ne wannan ta hanyar magani.
Mm. To.
Kuma yana yi.
Mm.
Akwai na fannin addu'a, akwai na shiratul arabiya. Kai, Allah dai ya samu dace. Malam, mu tsaya a haka, ni na magaji.
Wannan masara, wannan masara, Allah ya sauko mana da komai da komai.
Wallahi a jiga ce nake nema.
To, to, to a daga ƙarshe mu dawo ɓangaren mun ji wannan ɗan lokacin da ya rage mana, sai addu'o'i da za a bayar shi ma na danganin irin wannan warwarar na asiri da ake yi, ka ga namiji ya zo ɗakin mace, waccan ya same shi namiji sosai, wannan kuma ya ga ba zai iya aikin ibada ba, gaba ɗaya ya zama ba namiji ba.
Yawa. To.
Bayan waɗannan abubuwa na karyawa, shin wani abu mutum zai dirfafa irin wannan, ko mutum ma ya yi wanda ya ɗin sai ya koma kansa?
Akwai da yawa.
To,
Amma yanzu so nake sai na nutsu, amma yanzu bari in ba da abu guda ɗaya.
to, a uku dai.
A ɗaya zan kai malam har kaka ta fura.
Ni ma ka ga ai fura na sha kawai. Eh, kuma bata ishe ni ba.
Kada wani ya ce kada wani ya ce malamin da ya faye kuka.
Fura na sha bata ishe ni ba.
Wato wata rana manzo sallallahu alaihi wasallama kawai sai kunama ta yi masa rashin ladabi, sai ta taɓa hannun manzon Allah. Sai manzon Allah ce la'anallahu al-aqrab, ba ta barin annabi ko waninsa. Kai, sai manzon Allah ce a samo ruwa, a samo gishiri, sai ya karanta qul ya ayyuhal kafiruna da falaki da nasi. Ka fahimta? Sai ya zuba a wajen, sai ya warke. Wannan kuma mu masu tajriba muka gano duk matsalar da ta shafi aljani. Kai ba zan faɗa ba malam.
A malam, ai an fara. Wayyo Allah, ku yi haƙuri masu sauraro. Malam yana cikin yanayi na abin da to ina jin ka malam.
Eh, ka gane?
Mm. Mm.
Duk mutumin da kai ko yanzu da kake jin rediyon nan ka gwada, in kana tunanin akwai asiri a jikinka,
Mm. To.
ɗauki gishiri cokali ɗaya ka zuba a ruwa, karanta qul ya ayyuhal kafiruna, karanta qul a'udhu birabbil falaq, karanta qul a'udhu birabbin nas, ka karanta Fatiha ƙafa uku uku za ka yi, ba sha za ka yi ba.
To.
Kana gamawa ka shafe jikinka. In ka ga kanka ya kama ciwo, kun gamu. In ka ji bacci, kun gamu. In ka ji ƙaiƙayi mufrit, alhikkatul mufrita, ƙaiƙayi wanda ko ina, malam ba ka lafiya, wannan gwaji ne. In ka ci gaba da kuma za ka warke. Daga nan ba abin da zan ƙara gaya maka.
Mai sauraro, Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki, Dakta na maganin musulunci da gargajiya kenan muka tattauna da shi a cikin wannan shiri namu na Da Magani a Gonar Yaro, da muka tattauna da shi dangane da tambaya, inda ya amsa mana tambaya guda ɗaya kacal muka amsa. Akwai shauran tambayoyi. Ma sauraro, sai a yi mana afuwa idan akwai wata tambaya ko ƙarin kuke son ƙarin bayani, za ku iya turo mana da saƙonku ta kan wannan lambar 08144613030 ko kuma 08022999691. To malam, menene yake kawo irin wannan?
To ai kamar da na fahimta, kamar da kake cewa idan ya je wajen, in ya je ɗayan ɗakin yana samun irin matsalar da ya samu a wajen wannan, koko in ya je wannan zai ji ƙarfi, nan kuma in ya zo zai ji ba ƙarfi.
A nan ya zo zai ji ba ƙarfi, zai ji ƙarfi garau.
Eh, can kuma zai ji ƙarfi. To wannan ai malaman musulunci sun ce sunan wannan abin arrabtu.
To me menene wannan kenan?
Ar eh ɗaure mazakuta.
To ya ake yin sa?
To akwai yadda ake ɗaura mazakuta ta surkulle.
Sai mu zo ga sai mu zo ga bayani kuma na warware shi.
Sai a kwance?
Eh, sai a kwance, domin na san masu sauraro da yawa za su so su ji wannan, kuma sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi.
Ka ce in an ɗaure dai a kwance kenan. Eh. To a duk malaman musulunci, likitoci musulmai sun tafi akan cewa duk mutumin da ya zama yana da matsalar ya zama shi ba namiji ba, ma'ana ka shiga ɗakin uwar gida kai namiji ne jarumi, amma kana zuwa ɗakin amarya sai ka je ka zama kai ba namiji ba, ba kayan aiki, ba wani abu kawai. Ko kuma idan ka zama kana ɗakin amarya lafiya kalau kamar ingarman doki, kana shiga ɗakin uwar gida sai ka je ka me, sai ka je ka kai ba namiji ba. To sunan wannan abin arrabtu. To rabɗin kala kala ne. Akwai a rabtu taballudi. Shi rabtu taballudi, akwai rabɗin da kai kana nesa, Ka fahimta? Kamar yanzu kai kana nan Express ko? Matarka tana America ko Abuja. Za ku yi ta waya ka ji ka kyam namiji. Ana ta hirarraki, kana jin kamar za ka iya ture bishiya ma saboda ƙarfi a jikinka. Amma kuna haɗuwa da ita sai ka ji ka wayan. Duk yadda za ka yi, za ka yi, za ka ji ba labari, ba labari. Ko me za a yi ma za ka ji ba labari. To wannan abin shi sunan shi rabta.
A madadin Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki, dakta na maganin musulunci da gargajiya, muna godiya da aka amsa mana wannan tambaya kuma aka warware mana al'amura da suka shafi irin waɗannan siddabar, da fatan masu yi Allah ya shirye su.
Amin.
In kuma ba za su shirye ba, to Allah ya wutar da mu sharrin su. Muna godiya, Dr. Muhammad Hafizu Shuwaki.
To muna godiya, masha Allah.
A madadin sashin shirye-shirye na Express Radio ƙarƙashin jagorancin mai gaya mai aiki Alhaji Ali Baba Kusa, sai kuma shugaban shashi shirye-shirye na Express Radio Nafisa Murtala Ahmad, naku Abubakar Ashir Ismail da nake shiryawa in kuma gabatar nake cewa ku kasance da mu a shiri na gaba domin jin wani sabon shirin na Da Magani a Gonar Yaro.